Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ka duhu a tsakaninsu.
Ƙwarai da gaske.
An gama.
So nake su yi ba ga miciji da ake kirari. Ina son fuskarsu ta zama a haka. Su ji ba sa ƙaunar junansu. Fuskarsu.
Gabar da yamma za ta haɗu?
A'a, gabar da yamma ba ta haɗuwa, kudu da arewa ba ta haɗuwa.
To in dai kika san gabar da yamma ba za ta haɗu ba, to su ma in aka yi wannan aiki ba za su taɓa haɗuwa.
Kuma bayan nan ina son a damalmala lamarinsu, kasuwancin a damalmala, alaƙar tasu a damalmala ta. Kuma abin da babban ma da nake so a yi walle-walle, kowa tashi tafi shi. Saboda haka nake so idan an tashi a saka ƙiyayyar ƙanin mai gidana a zuciyar mai gidan nawa.
An gama.
Gare ya ƙaunaci kura, ya ƙaunaci maciji, ya ƙaunaci zaki akan ya ƙaunaci ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da nake so kenan ka dasa a zuciyar mai gidana. Ka fahimta? Kuma sannan bayan nan akwai maganar gona. Tunda abin ya zama haka, to a yi ta walle-walle, kowa ya rasa. Eh, maganar gona na ta malmale. Eh, haka nake so.
Sai dai akwai sharaɗi.
Wani irin sharaɗi ne? Ni ko in cewa kai in tafi zigidir, zan iya tafiya zigidir akan sharaɗin nan naka. Idan cewa kai in tafi tumbur, zan tafi tumbur in dai buƙata ta za ta biya. Ni fa ba abin da ba zan iya ba idan ina son abu. Faɗa min wani sharaɗi ne, faɗa min zan yi shi.
Aikinmu kin san kamar yankan wuƙa ne.
Ƙwarai, ni zan gaya wani.
Sai dai ba ma buƙatar a saba mana alƙawari.
A ba zan saba ba.
In aka samu akasi na wajen aikatawa, to aiken da aka yi kanki zai dawo.
Ni?
Ƙwarai kuwa.
Ai ko ba zan kuskure ba.
To madalla.
Zan bi dokokin duk abin da ka faɗa.
An gama.
Yawwa.
Zan baki laya.
To.
Za ki binne ta. To alhamdulillah. Madalla. Yanzu akwai wani tsuntsu
To.
wanda ake kiran shi dilli dilli.
Tsuntsu?
Mai kafa, mai yawo da kafa ɗaya.
Dilli dilli mai kafa ɗaya.
Shi ne za ki samo tsokar gadon bayansa. Da ita za a haɗa wannan sihiri.
Ƙalu inna lillahi. Ni da nake gyatuma, ni da nake tsohuwa, ni da nake ba ƙwari ba, ina zan je can bakin ruwa a ce in je in ga tsuntsu mai kafa ɗaya kuma in kamo shi, kuma sannan in danne shi in yanka, bayan na danne na yanka in ɗauko tsokan naman bayansa? Ba zan iya ba, ba zan iya ba.
To ki aike da hatimin nasara.
Zan iya ba da kuɗin da za a sa waɗanda za su je, ko almutsutsai ne ko abebaɗe ne su je, in ma kai ne za ka da kanka je ka nemo wannan tsuntsu, zan iya. Ai ni uwar adashi ce.
Ayya. To kin gama.
Ai da kuɗin jama'a a wajena, ni mai shiga rigima?
An gama.
Rigima iri-iri wace ce ban shiga ba, kuma in fita las. Saboda haka zan aiko da kuɗin adashin jama'a da suke tari a wurina, in ya so daga baya ma fanshi.
Sannan kuma akwai kullum magani da zan yi aike gare ki. Guda biyu, babba da ƙarami. Babban, tunda kin yi magana gona, ki baɗa a cikin gonas.
Kwarai da To, da gudu kuwa.
Gabas ki baɗa, kudu ki baɗa, arewa ki baɗa, yamma ma ki baɗa.
Hudu.
Kin ga huɗu kenan.
Haka.
Sannan mai ƙaramin kullin ki barbaɗa mai a cikin abinci. Kina tsammanin gabar da yamma za su haɗu?
A'a, babu.
Haka fuska ɗaya za ta koma, ɗaya kuma ta koma haka.
Haka ne.
Ba za su taɓa haɗa fuska ba.
Godiya nake.
Duhu ya shiga tsakaninsu.
Na gode.
Duk wanda ya ga wani a tsakaninsu zai ga inda ka san Ya ga maciji ko ya ga wani gawurtaccen abu da yake ba shi so.
Ya ga maciji. Yawwa.
Yawwa. Idan aka yi fitsari a gurin ko wata najasa ta samu gurin.
To wannan sihiri ya karye.
A'a, ba za a yi ba.
Kuma karyewar shi dawowa al'amarin gare ki ne.
Ni Delu, ai ba zan bari wannan ta karye ba.
A to.
Zan bi doka. Zan bi dokan nan da ka kafa min da sharaɗi.
Wannan
An gama. An gama, zan wuce.
Ba damuwa.
Godiya nake.
Ba damuwa.
Da na ka za a bani wannan abu.
Wannan da kin kawo.
Allah ya ja zamanin malam, haka muke son irin ku a gari su daɗa yawa.
Rijiya nake.
Su daɗa yawa.
Na fi ƙarfin rabon gado.
Alƙur'an ku daɗa yawa irin ku. To sai na ji ka.
Yawwa. To shikenan. Mu daɗe mi karko ake cewa. Yawwa.
Yawwa, sai ni Delu, Delu ikon Allah, sai ni Delu mai maganin 'yan banza. Yawwa, Delu kowa ita ɓoki, ya taɓo ajalinsa. Musu ba magani. Duk wanda ice zai ja da Delu, to ko sai ya faɗi ƙasa. A shirye nake da kowa don buhun bantan bayan ƙafar babanku. Yawwa, mu zuba. Ba na tsoron kowa. Na'am. Malam, ya na ganka haka rai a ɓace, jikinka ya yi sanyi haka malam. Me ke faruwa, me ke damunka?
To, kin san matsalar ba sai na miki bayani ba. Kin san halin da ake ciki kuma kin san yanayin da nake ciki. Sai dai Allah. Wallahi, yanzu a raina nake cewa ba abinci balle kaji ma su samu.
Ha, rayuwar kenan haka take, gara ma kaji. Su tunda ba daure su muka yi ba, za su shiga gonaki, su shiga cikin gari, su je su tsaki abinci su ci a hanya.
Eh, gaskiya ne.
Amma bil adama shi dole sai ya nemi abin da zai ci.
Ikon Allah.
Bare mu muna zaune cikin gida. Wannan hali da muke ciki, ya Allah ya fidda mu na yunwa da takura da muke ciki. Eh, da fargaba da rashin tsaro, Allah ka yaye mana wannan wahala. Allah ya kyauta.
Amin. Amin ya Allah. Amin.
Malam kenan. To kuma faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Eh.
Eh, dama na tanadin maka irin dabarar mu ta mata. Eh, ka san wani sa'in mu sai muna son mu kyautata za mu kyautata. In ba ma son mu kyautata ba za mu kyautata ba. Ita mace yar alallaba ce. In za ka gana hauro ka dinga haƙuri da ni. Za ga wani lokacin na sauka da kaina.
Haka zaman yake ai, zama zo mu zauna ai zo mu saba.
Gaskiya ne malam. Dama akwai tanadin dan wani abu da zaka ci.
Allah Delu.
Mai kyau kuma mai daɗi da ne maka.
To ko shi ne wannan?
A'a, ba shi ba ne.
To.
Wannan kayan wanke-wanke ne.
To da Allah shiga ki kawo mu in ci.
Ta.
Eh. Na gode.
Ai ai dole ko ana haurawa.
Na gode.
Ai dole za a sauko wata rana.
Wai ina yarinyar nan ne ka?
Tana gidan Umaru. Tana can. Ka san ta inda ba ta nan tana can wurin ƴar uwa suna ta zuba hidimar su.
To ai duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne nan da can, duk ɗaya ne ai.
Haka dai ai.
Kamar Kano da Jigawa ne ai. Duk uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Haka ne. Zan ɗauko maka.
To, to, to.
Ka sharɓa, ka sharɓa, ka sharɓa.
To shi kenan Delu. Delu in ta so akwai kirki wani lokaci.
Lami, mun shiga uku, Lami.
Menene ya faru?
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa Menene?
Lami, mun shiga uku. Gaba ɗaya gonar ta bushe rama yau, shukar gaba ɗayan ta.
Gonar? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wayo Allah.
Wannan wace irin rayuwa ce a duniya? Dan adam dan uwanka musulmi ya nemi ya cutar da kai. Wace irin rayuwa muke ciki haka? Gona ta ki fitowa.
Kai jama'a. Wato na ce to idan isko kai ne, ni ban taɓa ganin irin wannan. Gona shekara shekaru ana noma ta.
Yanzu malam ya sami, ya sami malam.
An samu hannu. An samu hannu, Lami. Wallahi na rasa yadda zai, rasa yadda zai. Gaba ɗaya gonar Abuja ta.
Me mafita yanzu malam?
Ki daina kuka. Lami, ki daina kuka, ko ma me ya faru da sanin Allah. Ba komai. Allah, Allah, Allah ga mu gare ka. Allah kai kace a roƙe ka, Allah muna roƙonka da tsarkakan sunayenka. Ubangiji Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Shukan nan dai mu dai ba wani muka shuka ba. Allah mun shuka ne muna roƙo.
Abin da za mu ci ya Ubangiji ka taimake mu. Agaza mana ya Allah. Kaga halin da muke ciki, kaga halin da mai gidana yake ciki.
Allah a gurin ka muke nema.
Allah ka dube mu.
Magana banza, magana wofi, ni za ka kawo zancen wani ibtila'i? Lokacin da nawa ibtila'in ya same ni me kai a kai? Sai yanzu ne za ka zo har gidana ka dinga karanta min kauli da bare akan ibtila'i? To ba na so, ka ji na gaya maka, ba na so.
Yaya, yanzu dan na zo na gaya maka ga ibtila'in da ya same ni, shikenan sai kuma ka dinga bambami inda ka shiga ba ta nan kake fita ba yaya. Haba yaya. Da can ai ba haka muke ba lokacin da ni ma nake da dan wani abu a hannuna ko.
Oh, zancen abubuwan da kai min baya kake so ka dinga faɗa? To ai dama ni na riga na san cewa ba dan Allah kake min komai ba. Don haka ni abin ma da nake so da kai yanzu, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka kawo min wata magana ko wata alheri ne ko wata wani alheri. Ba na so.
Ba ka san gani na fa kace yaya.
Ƙwarai kai ɗin.
Yaya, da can da nake da dan abin da nake da mamora ba a kore ni ba ce ba a ce ba a san gani na ba sai yanzu.
Ni dai na gaya maka ka zo ƙofar gidan nan ka dinga surutu, ji nake yi zuciyata tana tafasa saboda ba na son ganin ka. Ba na so. Eh, ba na so. Don haka kar ka ƙara zuwa min gida. Abin da nake da shi na iyali sun ishe ni in zauna in yi rayuwa da su, in kalle su a matsayin ƴan uwana, amma kai na haƙura da kai.
Ba ni ba kai fa yaya kace.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sani ni dai dan Allah ne. Duk abin da na yi maka wallahi tallahi dan Allah na yi. Ko ba haka ba? Kuma idan ma ka kore ni, ni dai abin da na sani ba ni da dan uwan da ya wuce kamar kai. Duk duniyan nan ba ni da wanda ya fice ka. Yawwa. In kai ka ce ba dan uwana ba ne kai, ni na sani kai dan uwana ne na jini. Wallahi ba ni da dan uwan da ya wuce.
Jiya ma me ta yi ballanta na yau.
Amma yayi dai anya dai yaya lafiya kuwa?
Lafiya kalau nake, ba na son ganin ka.
Wallahi ya ba lafiya ba, amma ni dai ka ce dai a matsayin dan uwan ka ce ba ka so ai ba.
Ba na so, ba ni da wani ɗan uwa yanzu kamar ka. Ba na so, iyali na sun ishe ni.
Yaya.
Kai masa rana ya ma irin wannan? Lalle ɗan adam butuli ne shi.
Wallahi ni abin da ya fita da min da hankali. Abin da ya fita da min da hankali. Idi, wallahi ko ba ɗan uwana ba ne, irin alkhairan da ya gigilma tsakanin ni da shi, ya isa a ce ya raga mu. Amma bai raga mun ba. Bai raga mun ba.
To yanzu haka zaka ƙyale shi?
Lami, to ya zan yi da shi? Ba da yadda zan iya da shi. Sai dai in haƙura in fawwala wa Allah. Eh.
Allah ya isan maka kuwa. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Akwai ranar ƙin dillanci.
Allah mun gode.
Kai! Wuhuhu! Ah! Ashe korar kare kai masa.
Korar kare kai, ke kin ga inda ya bar gidan nan kuwa? Sadab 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 haka ya fice ya bar gidan nan. Ai ko yana ƙarasa wajen bishiyar can a guje ya fita in gaya miki. Ai na ci zarafin shi.
Yo ni wani yadda na ji ma labari an ce gonar gaba ɗaya babu maganar ta ma ba za ta amfani ba.
Wace irin gona kuma kike magana? Ai wannan gonar ta tashi a aiki yanzu. A'a.
Babu. Ikon Allah. Sai mu alƙura kowa ya ja da mu sai ya faɗi. Burge ni kake gwani na. Sai kai gwani na. Kana burge ni.
Haba baba, yanzu da kai za a haɗa baki bala'i ya samu ɗan uwanka a dinga mai dariya.
To.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe wai yaushe muka haifi zabiya a cikin gidan namu ne? Iya zabiya rangwajaja rangwajaja wajaja. A'a.
Ke? Uban waye ce ki sa mana baki muna magana?
A'a, ki tashi yanzu saka baki ai ya zama dole tunda ta yi. Saboda ga sa'anninta sai ki saka turmi a tsakiyar wannan unguwar tamu. Idan kika saka turmi sai ki tashi ki shela ko ki sai lasifika ki tai duk karkarar nan tamu aji.
Uban wace ki sa tashi ki. Muna zancen za ki zo ki sa mana baki.
Allah mai iko.
Kuma can wajen Umarin za ki koma sai ki ke ma mu kaɗa ki.
Sunan wani gari, sunan wani ƙauye, wahi tsangaya.
Eh, wai shi.
Ka ganta tso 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 tso.
Eh, yanzu ba.
Ai wata kusan ta wata kusa wallahi.
Na kala ƙyale ta.
Duk yadda ke kai ga son wani, gidan ku shine na. Kowa ibar gida kuma gida ya bai.
Ka gani ba?
Wato ni gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da su. Na yi na yi da su sun ƙi su fahimce ni.
To, ni ma da kike gani haƙuri muke da dukkan al'amuransu. Mun riga mun zuba musu ido. Ni yanzu tsoro na ɗaya ma, kar inna ta zo ta same ni a cikin gidan nan.
Kin ji ki ke ma. Ki kwantar da hankalinki. Idan ma ta zo ai ba abin da za ta yi miki.
Salamu alaikum. Ke? Me ya kaki gidan nan? Me ya kaki nan gidan?
Komai.
Me kika zo yi?
Ba komai.
Ba komai? To, taso. Tashi, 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 taso. Kina min dariya ko? Kin rena ni ne? Ina so in sanar miki cewa kada in sake ganin ki a cikin gidan nan. Kada kuma in sake ganin ki da ati. Balle tana gidan su a ciki. Kin fahimce ni ko? Kin ji me nake gaya miki? Babu ke ba gidan nan, ke hatta ƙofar gidan nan. Idan na sake ganin ki a ƙofar hanyar nan sai kin wulaƙanta. Tsohonki Umaru bai isa ba a wajena. Ba komai ba ne. Balle tana ke yarsa. Zumunci ba dole ba ne. Kana zumunci da bare. Kana zumunci da ke sai da in zumunci da Umaru gara in yi zumunci da kare. Kare zai mun gadin gidana, yi mun gadin lafiyata. So da ka fita. Fita. Mun daga gida. Mara zuciya. Ina ta ɗau. Ba ki fita ba na sake jiki ma. Yar banza da ka san bulala haka take.
Inna, akwai wata musiba a cikin gidan nan, kuma duk sanda ta tashi kowa zai ji a jikinsa. Saboda haka, kafin ta tashi ni nake so in ga ta tashi daga gidan nan na barki lafiya.
Iye! Ka ji yarinya. To ki furwa gudu. Ki furwa gudu a cikin nake da keke ma. Haba malam, haba malam. Haba. Sai dai a ce na cika mita, kuma wallahi faɗa gaskiya ce ba mita ba ce wannan.
Amma yanzu saboda Allah malam, a ce a batta a wannan gida, baƙin gida, mummunan gida, matalauci, matsiyacin gida, a wannan gida talaucin mu ma ya muka kare da shi nan a cikin gida. Bare ta koma wannan gida tana zaune, ba a je an bi bayanta ba, an bi ba'asi, a ce ta dawo, ta je ta sake ɗauko mana wani talaucin a ƙara goma da goma. Haba, mutuwa za mu kenan, mutuwa za mu kenan.
Babu inda za ta je, duk inda ta je sai ta dawo gidan nan, ai duniya ce. Idan za ki daina ɓata yawun bakin ki ma gwanda ki daina, komai daren daɗewa sai ta dawo. Ni da wannan surutun ma da ruwa kika je kika kawo.
To ai in gaya maka, babu bakar algunguma, bakar annamimiya, bakar shaidaniya irin Rabi, dan ita ke zuge ta. Ina mai tabbatar maka da Rabi ce ke zuga ta, inda ta fita shekaru, ta fita wayo.
Baki da hujjar da zaki faɗi haka.
Biri ya kama da mutum.
Tsaya, a'a. Ke dai abinda na gaya miki ki yi ƙoƙari ki yi amfani da shi. Idan ta bar gidan nan saboda ana musguna mata ne, idan duk inda za ta je sai an musguna mata fiye da yadda ake mata a gidan nan, kin ga ya zama wajibi ta dawo gidan nan. To surutu ba naki ba ne, ni da zaki ji shawara ta ma ki kawo min ruwan sha, duk yafi wannan surutun da muke yi. Kishirwa nake ji.
To shikenan, ni sai dai a ce ba ni da haƙuri, amma ina da kirki. Kuma duk inda gaskiya take sai na faɗe ta. Wallahi ko za a yi kulikulin kubura da ni, a yi curin fura da ni, a lelaya ni, idan za a ce sama da ƙasa ta haɗe, sai na girgiza na faɗi gaskiya, duk daɗinta duk ɗacinta kuma. Ya ta mu ƙwaya ɗaya kenan, sai a sa mana ido, na jikinka ya sa ma ido, ba ya sa ma ido, da wanne za mu ji? Haba, me maka wa mutane ne saboda Allah da Annabi? Dan dai mutum ya magana a ce ya cika masifa. A'a. Wallahi tallahi. Kaga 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 da haƙiƙa.
Wato duk abin da ya fi damuna, yanda baba ya canja kamar wanda aka juyar mai da ƙwaƙwalwa.
A tuni sai da ke haƙuri. Ita magana ta gaskiya idan ta zo a kan mutum kowaye dole a faɗi, in dai zance na gaskiya ne. Daidai mahaifiyarki ce, amma rayuwarta sai a hankali. Kin ga lokacin da na so na auri mahaifiyar wannan ƴar uwarki Rabi, babu irin kulumboto da shige da ficen da ita mahaifiyar taki bata yi ba dan ganin kada auren nan yi. To kuma tun daga wannan lokacin har ya zuwa yau ni dai ban samu wani ban iska a tsakanina da ita ba. Haka ake ta tafiyar nan babu daɗi.
Gaskiya baba, ni ma ina mamakin yadda Baba Idi ya canza. Amma dole ne yi masa uzuri don ba a cikin hayyacinsa yake ba.
Hakika ba a hayyacinsa yake ba. Sam ko musƙalar zaratin ba a hayyacinsa yake ba, kuma zai wuya dawowar tashi hayyacinsa. Amma sai dai ki ci gaba da yi masa addu'a, saboda shi Allah yana karɓar addu'a ɗa ga mahaifi kamar yadda yake addu'a karɓar addu'a mahaifi ga ɗa.
Gaskiya ne, za mu ci gaba da yi mishi addu'a.
Atine, ki sake jikinki, kin ji?
To baba, insha Allah.
Kar ki taɓa ɗauka cewa wai nan ba gidanki ba ne, a'a gidanku ne. Ke ma da kike ga ƴar uwarki nan, eh, ki sake jiki. Kar ki taɓa ɗauka nan wai ba gidanku ba ne. Kin ji? Yawwa. Ita babar taku bata ba ku wani aikin ba ne kafin ta tafi anguwa?
Ta ce mai wanke-wanke da shara.
To shine kuma kuka zo kuka zauna sai sannan sai ta dawo ta hau ku da faɗa ku? Salamu alaikum. Labi! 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 Salamu alaikum.
Me ya faru?
Albishirinki.
Goro, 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 fari tas.
Albishirinki. La ilaha illallah. Idan Allah ya riga ya amince maka shi ke an gama magana. Allahu akbar. Lami ƙaryan kyakkyan ta ƙare wai dillalin fatanya ya faɗa rijiya.
Ya aka yi? Me ya faru malam?
Dillalin fatanya ya faɗa.
Ga ya mun mana na.
Wayyo Allah na. La daɗi kashe ni Lami.
Me ya faru? Ga ya mun, ga ya mun in ji.
Kaya dai da aka kama an sake su.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ya Allah, Allah ya kara annabi daraja. Kai, amma na ji daɗi.
Allah, Allah shi ne abin godiya.
Shi ne abin godiya.
Yanzu nan Alhaji Garba ya kira ni, kin ganta gata, yake ce min dai sun gama, an dai gama magana nan dai an fita.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kin ji abu kamar a mafarki? Wallahi Allah mun gode.
Bayan wuya sai daɗi. Bayan wuya sai daɗi, duk wanda ya riƙe Allah ya ji daɗi a rayuwarsa. Malam, kaga yanzu zabin nan zan zo in kamo ai mana farfesu na daddawa a gidan nan kowa ya ci.
Ai wallahi tallahi, ai komai aka ci a gidan nan, wallahi tallahi ni kin san wani abu, wallahi saka yau, kin san wani abu, saka yau nake ji na.
Ba komai. Ai Allah, duk wanda ya ce Allah ya gama.
Alƙur'an ji nake kamar Gaba ɗaya.
Dole ne mana. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah mun gode ma.
Kowa ya riƙe Allah
ya zauna lafiya. Allah mun gode.
Ni ba wallahi na fitare ga baki ɗaya. Alhamdulillah.
Ai Allah ba a yi.
Wayo!
Me haka?
Wayo! Wayo! Wayo!
Deli, me ya faru?
Ihu!
Deli, me haka?
Ihu! Ihu!
Deli, me ya faru ne ce?
Wani abu ne, wani abu ne a jikina.
To ki dinga addu'a mana, ya kuma za ki tsaya kina ihu kina yar musulmai?
Ihu!
Ki shiga ɗaki da Allah ki je ki ta addu'a.
To Allah, Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiga ɗaki ki je ki addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La, inna lillahi wa inna ilaihi Inna
Me ne haka ne kuma? Shiga ɗaki ki ta addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Haba, abu zai samu mutum yana musulmi ba zai tsaya ya yi addu'a ba?
Na dan annabi malam kai haƙuri.
Abin da nake so da ke, ina ‘yata take, kuma ina ɗan uwana Umaru?
Malam, ka manta, har da kai muka kore ta. Sannan muka yanke alaƙa tsakaninmu da shi Umaru, ka manta? Kuma har ka ci mai mutunci a ƙofar gida, duk ina hankalinka yake a lokacin?
Yanzu da sanda kika yi sababin da na rabu da ɗan uwana, sanda kika yi wannan sababin, Allah ya isa tsakanina da ke. Allah sai ya mun sakayyar wannan tugu da kika je kika shirya. Ki raba ni da ɗan uwana.
Duk ruɗin shaiɗan ne, kai haƙuri.
Wai zaman aure muke da ke ne ko zaman mugunta muke a tsakaninmu? Zaman aure ne shine zaki zo ki kulla min duk waɗannan abubuwan. Wallahi.
Ihu, ihu.
Wallahi.
Yo Allah, yo, yo, yo Allah, yo Allah, yo Allah. Wai, malam, an samu matsala.
A'a.
To ai dole a samu matsala.
Ko?
Kin riga kin baro shiri tun ran tubani. Mijinki ya riga ya yi fitsari akan sihirin da muka yi masa.
Ye?
Kwarai kuwa. Don haka sai dai ki jira sakamako.
Na shiga uku na lalace. Mun shiga uku mun lalace kai zance ma. Yanzu, to, yanzu a irin hidima da baiwa da kuke da ita da ƙoƙari wanne za a gyare a gyare a ɗan muskuta a gyara.
Ba wani gyara da za a yi.
Ye?
Sai dai ki jira sakamakon abin da zai biyo baya a matsayinki na wacce kika karya mana umarninmu.
Allah na shiga uku ta mu ta ƙare.
Sakamako zai biyo baya, kuma ki yi kuka da abin da zai biyo baya. Domin ke kika riga kika karya mana dokokinmu, mu kuma duk wanda ya karya mana umarninmu, to haƙiƙa ya kuka da kansa. Domin zai ga abin da zai biyo baya sai ya kuka da kanshi ba da kuka ba, ya kuka da mu ba. Yawwa, so da haka za ki iya tashi ki tafi.
Ye?
Ki tashi ki tafi ki jira sakamakon abin da zai biyo baya.
Uhuhu. Uhuhu.
Ruwanki.
Uhuhu. Wayo nawa kaina. Wayo nawa kaina. Kai. Wayo Allah na.
Sai a baku umarni ku je ku karya. Ku yi ta sakaki.
To, to. Ha. Allah mai iko. Duk musulmi ya yarda da kaddara. Duk musulmi ya yarda da kaddara. Ya yarda da kaddara musulmi. Ku gafarta min duk wannan abubuwan rigimar nan da ta faru ni ce suna. Ba zan yi ɓoye-ɓoye ba. Ba ɓoye-ɓoye tsakaninmu, duk jini ɗaya ne. Amma dan Allah, dan Allah, a yafe mini.
Ka ji munafincin matan nan ko? Ka ji munafincin matan nan ko?
A Idi, Idi, haba Idi, Idi to Allah.
Ka ji ka sake ni, ka ji munafuka ko?
Idi, dan Allah, dan haba, haba, dan Allah, dan annabi ka bari man Allah, dan annabi.
Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi, ka ƙyale ni. Duk zumuncin nan da ta raba tsakaninmu ashe ita ne.
Kai haƙuri don Allah. Ba komai, ita ma din ba ita ce ta yi ba. Dama can Allah ya kaddaro dole sai hakan ta faru. Kai haƙuri don Allah, don annabi.
Allah, dan annabi.
Ka sake ni.
Ya Idi, ya Idi, dan Allah, dan annabi.
Ka ji kun ji munafincin
Ai
Dan Allah,
matan nan ko?
na ba su haƙuri, na ba da haƙuri.
ya Idi.
Dan Allah ku ya.
Ka ji mutum matan nan ko?
Ya! Na tuba dan Allah, dan ai kun ce kun yafa ko? Kai ma kai.
Mun yafe miki duniya da lahira, ni da ƴata mun yafe miki.
Na gode, na gode, na gode, na ni wace yara kun yafan ko?
Ba komai, ba komai, Allah ya.
Umar kai ma ka yafan ko?
Na yafe miki, na yafe miki.
Na gode.
Kuma Allah ya gafarce mu, mu ma Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin. Dan Allah, malam ka yafe mini. Roƙan min shi.
Ya Idi, ka yafe mata.
Ka yafe min.
Ka yafe mata wannan abin da ya faru.
Faru.
Dan Allah, don annabi.
Ka ƙyale ni dan ba Allah, ka ƙyale ni.
Ya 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 haba me haka ne don Allah, dan Allah, dan annabi kai baka yafe mata don Allah.
Kyale ni.
Malam ka yafe mini.
Dan san annabi da alqur'ani ka yafe mata don Allah, don annabi ko ta samu saukin abin nan.
Tunda har na faɗa. Wallahi.
Haba ya Idi.
Jiki na haƙa ƙaƙi take.
Haba ya Idi. Ka gani ko?
Kun yafe ko?
In an yafe miki dan Allah kai ma ka yafe mata.
Shikenan Umaru, shikenan.
Yawwa.
Na yafe tunda ka faɗa.
To na gode. Na gode. Na gode.
Baba Lami.
Ya yafe min, ya yafe.
Na yafe. To amma akwai abu ɗaya.
Ya yafe. To me?
Na sake ki saki.
A da.
Tashi, tashi ki bar gidan nan.
Ka sake ni? Ka sake ni?
Tashi ki bar gidan nan. Eh.
Ya zai sake ni?
Waye sani?
Na sake ki.
Igiyar da aka ɗaura.
Delu.
Igiyar nan an lissafa shekarunta ba za ku san shekarunta ko nawa ne.
Delu. Delu, a wai lafiya ku lafiya?
Shekaru nawa suka yi?
Delu.
Shekaru aru aru aka yi.
Wai tana nan, wai tana nan kuwa?
Kuma igiyar in ka tsinke ya za a yi da ita la.
Delu.
Ina igiyar da ya saki?
To ka gani ko? Ka ga abin da ka ja ko?
Shi kenan sun tafi.
La ilaha.
La ina aka tafi?
Delu, Delu.
Na'am.
Delu.
Na'am.
Kin gane ni?
Wace ce Delu? Wace ce Delu?
Delu, kin gane ni?
Wace ce Delu?
Kin ga.
Na'am.
Ni ne Umar ne, kin gane ni?
Umar ne?
Eh, kin gane ni?
To, Umar a'a.
Kin gane ni?
Ai na ga kamar an daura a cikin yawwa eh.
Eh. Salamu alaikum. Kin gane ni gafara dai.
To, ta tafi ta can.
Kin gane ni? Kin gani ko?
Ta tafi ta can.
Kai, kai, ku kama ku kama ta ku kai daki.
Tafiya za ta, tafiya za ta, tafiya za ta, tafiya za ta.
Ku kama ta ku kai daki.
Qur'ani tafiya za ta.
Ku kai ku kama ta ku kai daki mana wallahi wallahi.
A'a. Tafiya za ta, a'a ta tafi.
Ke, Delu, Delu, karfa ku bata tafi.
Ta tafi. Ta tafi.
Karfa ku bata tafi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna, zauna.
Delu.
Dan Allah ki zauna.
Qur'ani dariya kuke bani ina?
Eh, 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 eh,
Dariya ka ban. Allah.
A'a to ai
Kawo kwanan a sako miki tuwo.
Abinci to yau wadan yunwa nake ji.
Kawo kwanan.
Yaya na ce miki idan na ɗauko igiyar gaba ɗaya zan tafi da ita.
Tsaya, tsaya.
Banni a'a.
Kai ku riko ta manzala kai mata cikin abin nan ba.
A'a ba
Delu. Kin ga kitso zaki. Delu.
Qur'ani dariya suke bani. Yasin da kaga agogon?
Eh, na gani ya miki.
Ai wannan agogon da na
Yahu. Nawa ne? Delu. Delu.
Kai.
Delu. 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 Kai kai. Ku tara Allah Delu. Delu.
‘Yan uwana, mun gode wa Allah Maɗaukaki da ya jarrabe mu da wannan masifa da ta zo ta zagaya a tsakaninmu. Kuma daga ƙarshe, hakika abin da ya faru ya farraƙa kanmu, amma kuma Allah a cikin hikimarsa ya dawo mana da haɗin kai a tsakaninmu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma ina daɗa ba da haƙuri duk wanda aka saɓa mishi a cikinmu ya yi wa Allah ya yi haƙuri ya manta da duk abin da ya faru, da sanin cewar jarrabawa ce Allah ya kawo kuma ƙarshenta ya zo in Allah ya yarda.
Hakika Allah shine abin godiya. Kuma dukkanin waɗannan abubuwa da suka faru babu wanda za mu ɗora wa laifi. Mun sani jarabta ce daga Allah, da mun duk yadda kai imani sai Allah ya jarabce ka. Wannan ba wani abu ba ne yaya. Mu ɗauka abin da ya faru ya faru kuma ya riga ya wuce. Ke kuma Atini, ina ƙara miƙa ta'aziyyata a gare ki na rashin mahaifiyarki. Kuma kada ki sake wannan rashi da na mahaifiyarki ya sanya ko kuma ya taɓa wani tunani naki na cewar a'a ke ma yanzu ba ki da kin yi rashi na wani ɓangaren. Eh, kin yi rashin uwa amma kina da makwafin mahaifiyarki. Ko ba haka ba ne? Yaya, ina so a ƙyale ita Atini ta koma can wajena tun daga ƴar uwarta na Rabi sai su haɗe tare. Ina ko babu kuma za ta samu ta manta da abubuwa da suka faru a baya. Ko ba haka ba ne? Ga ita babar tasu nan Lami, na san duk za ka ga ta zaman nasin a wurin natan zai fi. Ko ba haka ba ne? Kuma a gona ta, babbar gona ta da kake nomawa, ina so ku sani, kowa ya sani, wannan gona har yanzu tana nan gurinka, ka ci gaba da noma ta.
Allahu akbar yaya. Godiya nake, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri, Allah ya kauda shaiɗan daga cikinmu.
Kuma abin da nake tunani idan kaka ta yi, in ya so sai a haɗa su gaba ɗaya sai a yanke su.
Alhamdulillah. Allah ya saka maka da alheri.
Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Allah ya bar zumunci.
A'a ba abun kuka ba ne, Allah ya bar zumunci, Allah ya kauda sharrin shaiɗan daga cikin.
Sai ai kukan ai na daɗi ne.
Ke kuma Atini, ki ɗauke ni kamar matsayin mahaifiyarki, kin ji ko? Ga ki ga ƴar uwarki za ku zauna a hannuna. Ya labarin Jafaru ne? Kunya ma kuke ji?
Jekar uba. Na gode, na gode, na gode ɗan uwana. Na gode.